Himma FM mun fito, Himma Radio mun fito, Himma TV mun fito, shirye-shirye akan gaskiya. Na yi kiwo na shanu, na yi kiwon kaji, kuma noma ina yin shi. Na yi noma kala-kala, na yi noman makani, na yi shinkafa, na yi masara, na yi dawa, na yi barkono. Duk na yi waɗannan. Ni ina ƙaunar mace 'yar lukuta, ina ƙaunar mace 'yar lukuta. Ni ɗan Hausa Bahaushe ne, mai kishin yare na ne, yaren Hausa.
Taurarin Himma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko suna na Sarfilu Umar Zarewa, wanda aka fi sani da suna Sufin Zamani, mai waƙar 'yar lukuta.
Sarfilu, ga ka a tashar Himma Rediyo da Talabijin. Shin a taƙaice wane ne Sarfilu Umar Zarewa da aka fi sani da Sufin Zamani?
Sarfilu Umar Zarewa wani bawan Allah ne da aka haifa a garin Zarewa da ke ƙaramar hukumar Rogo a Sabon Fegi kenan a takaici.
To yaya aka shiga wannan masana'anta ta waƙoƙi?
To kusan kowane yakan ce ga da yadda ya shiga, to amma dai gaskiya kusan ni zan iya cewa na fara waƙa tun ina yaro. Saboda duk wanda suka san yarintata in suka ji waƙoƙi na a yanzu sukan ce ba abin mamaki, domin tun yana yaro ya nuna cewar waƙa zai. So kaga kenan ni a ban san ƙuruciyata ba, amma wanda suka sani su suke ba da labarin haka.
Shin muƙaddara waƙoƙinka da aka same ka da su suka yi suna, da waɗanne da wanne ne wanda kai in za ka iya ba da lokacin za a iya jin su kai tsaye?
To wanda aka fi sani na da su gaskiya kaga kamar akwai waƙar 'yar lukuta, akwai Dan Allah ayi wuf da ni, akwai Ɗan Hausa, akwai Ya Allah ka bani kuɗi, akwai waƙar Carbi, akwai waƙar Miliyan 9. Wannan waƙoƙi suna daga cikin wannan gaskiya alhamdulillah.
To zaɓi guda ɗaya daga cikinsu kaɗan mana, ko da amshinta ne ko kuma dai makamantanta, amma cikin daƙiƙoƙi.
Ni ina ƙaunar mace 'yar lukuta, ina ƙaunar mace 'yar lukuta, assalamu alaiki 'yar lukuta, ni ina ƙaunar mace 'yar lukuta, kai ni fa ina san 'yar duma-duma haka.
Ina ƙaunar mace 'yar lukuta, ina ƙaunar mace 'yar lukuta. Assalamu alaiki, ni ina ƙaunar mace, kai ni fa na san 'yar duma-duma haka.
'Yar lukuta, 'yar lukuta, 'yar lukuta, 'Yar lukuta, 'yar lukuta. Sufin zamani zo ka faɗa mana wai wace ce 'yar lukuta.
'Yar lukuta, buga mini gangar 'yar lukuta.
Ku zo ku ji waƙar
'Yar lukuta, ku zo ku ji waƙar 'yar lukuta.
'Yar lukuta, buga mana gangar 'yar lukuta.
Ku zo ku ji sautin
'Yar lukuta, ku zo ku ji waƙar 'yar lukuta.
Sarfilu, kana da aure?
Alhamdulillah ina da aure.
To a iya cewa ko mai ɗakinka tana da jiki ne yasa kai wannan waƙa ta 'yar lukuta?
Maybe zai iya yiwuwa haka ne, zai iya ba haka ba ne. Yanzu idan na ce ina son mace siririya, ina ƙaunar siririya, Allah ka bani siririya, doguwa mai dogon wuya, mai gashi 'yar Indiya, mai hancin Balarabiya, sai a ce matata siririya ce? A'a, to dai misali ai na bayar yanzu na kirkira gashi, amma dai ko ni kawai abin da na yarda da shi shine kowane mawaƙi za ga yana da irin waƙoƙin da yake. Idan ka ɗauka a mawaƙan gargajiya, akwai mawaƙan da ake cewa mawaƙan fada ne kawai, waƙoƙin sarauta suke. Akwai mawaƙan da ake cewa na gambara ne, irin masu ɗan zamban nan da waye haka. Akwai kamar su Adamu Ɗan Maraya Jos, kaga mawaƙi ne na kuntigi wanda kuma waƙoƙinsa na barkwanci. To kusan ni kaga ina waƙa da ta shafi sarauta, siyasa, ina kuma waƙoƙi irin na adabi, harshen Hausa kenan, kuma ina waƙoƙi na kusan na nishaɗin kenan, na barkwancin. Inda in ka ɗauki Allah ka bani kuɗi dan Allah a yi da ni, kamar wacce zan yi nan gaba kuma da Allah a ban miliyan 99 a bani, da irin Ya Allah ka azurta ni, wacce nake cewa manyan kuɗi nake nema, mahaukatan kuɗi nake nema, Allah ka azurta ni. So kaga ita ma dai duk waƙa ce ta nishaɗi da sauransu.
Amma me ya ja hankalinka kai waccan waƙa ta Allah ya baka miliyan 9 ɗin nan?
Ah, to ai kuwa me kake ne a duniyar nan, ko abin da yake nema ai ana neman tsari da talauci, kuma ana neman arziki. So sannan kuma aka ce in za ka roƙa, ka roƙa da babban masaki ko?
To ya wannan waƙa take ta miliyan 9?
Ta miliyan 9, dan Allah dan annabi a ban sadakar miliyan 9. Ba wai dan ban da kuɗi ba ne fa nake neman miliyan 9. Kawai sha'awar sadakar ce ta sa nake neman miliyan 9.
Dan Allah dan annabi a ban sadakar miliyan 9.
Dan Allah dan annabi a ban sadakar miliyan 9.
Ba na karɓar miliyan 1, ba na karɓar miliyan 2, ba na karɓar miliyan 3 har sai sun kai miliyan 9.
Dan Allah dan annabi a ban sadakar miliyan 9.
To me ja hankalinka kai waƙar Wuf?
To ita waƙar wuf, dan Allah a yi wuf da ni. Allah kawo wata hajiya mai kuɗi ta yi wuf da ni. So kusan wasu na tambaye wai to me yasa ma kai waƙar, ko kuma yanzu kai in ka samu wata hajiya sai ta yi wuf da kai? Ai talauci ne matsari ake da shi. Misali na ce dan Allah a yi wuf da ni. So samu a ce kai miji kai ne mai kuɗi, to sai zama kai baka zama mai kuɗi ba, sai kai fatan ka samu mai kuɗi. Amma a ce ita babu kai babu, ai duka biyu kenan. Amma in aka ce kai baka da shi din, ita tana da shi, alhamdulillah. Amma so samu a ce kai mijin kai ne mai shi, to sai zama kai baka da shi, to ita ka same ta sai ka ki, kai yanzu ka same kuɗin zaka ki aura. Wannan nuna ba da na yi waƙa nan na gane cewar 99% na maza suna neman mace mai kuɗin nan.
Dan Allah ku yi wufu da shi.
Akwai sharuɗan da na kakkafa idan har za a yi wofu da ni.
Dan Allah a yi wufu da shi.
A haɗo lefe na a Dubai in za a haɗo fa a je da ni.
Dan Allah ku yi wufu da shi.
Akwati 30 za a min idan har za a yi wofu da ni.
Dan Allah a yi wufu da shi.
Sadaki na miliyan 3 idan har za a yi wofu da ni.
Dan Allah ku yi wufu da shi.
To akwai waƙar ka ta harshen Hausa. Me ya ja hankalinka kai waƙar yaren Hausa?
Waƙar harshen Hausa, kusan ni babban abin da yake bani mamaki shine in ga wasu Hausawa suna alfahari da harshen Turanci. Wannan a yau in baka iya ma Turanci ba ko kai magana da Turanci kai wani kuskure, to sai a ɗau abin a yi ta yaɗawa wai abun kunya ne a cewa na bai iya Turanci ba. Ni kuma a gani na a ce baka iya Hausa ba shine abun kunya. A matsayinka na Malam Bahaushe, ka bar yarenka na Hausa, ba fa ka isa ka yi kamar yadda mai abin yake ba. Ma'ana kamar da ake cewa kayan aro abun banza ne, idan ma ka ɗauki na wani to fa ba za ka zama kamar shi ba. Sannan ka ɗauki a lissafi da kace me yasa na yi waƙar harshen Hausa, duk wata ƙasa da kake ga ta ci gaba yau a duniya, maganar da ake shine suna karatu ne, suna koyarwa da harshen su na yaren ƙasar. To mu yanzu idan aka ce na shiga makaranta, na farko sai ne ƙoƙarin koyar shi turancin. Sannan in na koyi turancin, sannan kuma in fara ƙoƙarin fahimtar su darussan da ake koya mu. Kaga kenan wani aiki ne guda biyu. Akwai jarabawa da yawa da ake wannan inda Hausa ce mutum zai ci 100%, amma saboda da harshen Turanci ne sai mutum ya kasa ci. Kuma aka yi maka tambaya da Turanci, ko da ka fahimta, in ka ba da amsar da Hausa to kuma shikenan ka faɗi. Amma ka je kai bincike a duniya ga duk wata ƙasa da ta ci gaba a duniya da harshen ta take alfahari take tunƙaho. To sannan ko yanzu za ka je ƙasar waje, in ka shiga ka ta Malam Bahaushe, ka fi burge Turawan saɓanin kai shiga su Turawan. Ni ɗan Hausa Bahaushe ne, mai kishin yare na ne yaren Hausa. Ku zo mu riƙe al'adarmu, kana mu damƙe yaranmu, dan duk inda aka ganmu ba mu da suna sai sunan 'ya'yan Hausa.
Ya kake ganin tasirin waƙa da kuma fina-finai wajen gyara tarbiyya a wannan lokaci?
To, magana gyara tarbiyya dai a waƙa ya danganta. Yawwa, idan mutum ya yi waƙar da take taimakawa wajen gyara tarbiyyar, to mai gyarawar ce. Idan mutum ya yi waƙar kuma da take ɓata tarbiyya, mai ɓatawa ce. Haka a fim, idan aka yi fim mai gyara tarbiyya, to fa mai gyarawa ne. Idan kuma aka yi fim mai ɓata tarbiyya, to mai ɓatawa ne. Magana ta gaskiya, ni bana jin magana tsakani da Allah kenan. Duk da akwai laifin al'ummar yau, misali kamar na yi waƙar ɗan Hausan nan, kowa ya ji ta ya san waƙa ce mai ma'ana, mai saƙo da sauransu. Na yi waƙar Wayyo Arewa da iri-irinsu. To amma sai ki ga mutane kuma da ka zo ka yi wata waƙa da take wani alamun ko wani abu na batsa ko wani na ba daidai ba, to na ita waƙa ita za a yi ta yaɗawa.
So kusan wannan ne yasa ma mawaƙan yanzu da suka watsar da waɗancan sabgogin suka kama hanyoyin da suke ganin kawai su samu kuɗi ya fi musu. Da haka mawaƙi ya dai kowace irin waƙa ce, shi yanzu ba maganin mutunci ake ba, tunda ana ganin mutuncin shine kuɗi. Ko me kake na ba daidai ba, in dai kana da kuɗi, so kana da mutunci kawai. Duk kuma mutuncin ka da in baka da kuɗi a wannan duniyar ta yanzu dai, so kawai sunan ka sori.
To wani canji kake ganin ya kamata a kawo a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
Canjin da za a iya kawowa guda ɗaya shine canja tsarin labaran. Kullum kawai in za a yi a manta da wani maganar wai kullum labarin soyayya, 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 ƙanin miji, auren kaza, kishiya ta ce. Mu dawo yin fina-finai wanda na farko za su taimaka ƙara yaɗa harshenmu na Hausa na farko kenan. Na biyu ɓangaren addininmu, na uku al'adarmu, na huɗu ɓangaren yin fim yadda zai nuna harkar tsaro. Da akwai hanyoyin da za a bi hukuma ma a nuna mata wasu abubuwa da za ta bi ta samo nasara wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro da sauransu. Ɓangaren cin hanci da rashawa, ɓangaren makarantu, ɓangaren yadda ake koyar da yara. Misali, akwai fim da wani jarumin Indiya ya yi, Aamir Khan, da yake nuna da yadda ake tsarin yadda ya kamata a koyar, yadda malamai ya kamata su riƙa koyar da yara karatu a makaranta. So ko ina kika je akwai gyare-gyare. To aka ɗauki wannan jadawalin za a ce eh lallai saƙo suke isarwa, wayar da kai suke, ilmantarwa suke, faɗakarwa suke.
A wannan gidan rediyo ya ta'allaka ne a harkar noma da kiwo. A cikinsu wanne kake yi?
Kamar yadda na faɗa, na yi kiwo na shanu, na yi kiwon kaji, na awaki da wannan ne ban ba. Kuma noma ina yin shi, na yi noma kala-kala, na yi noman makani, na yi shinkafa, na yi masara, na yi dawa, na yi barkono.
Na'am.
Duk na yi waɗannan.
Na'am. To wace shawara za ka ba wa matasan da suke sha'awar shiga irin wannan harkar?
To a shawarata shine duk wata sana'a da zaka shiga, ko ta noman ko ta kiwo, kowace irin sana'a zaka shiga, kafin ka shiga ya kamata ka ɗan nemi iliminta, ka sanya take. Duk sana'ar da mutum zai shiga, idan ya zama kafin ya shige ta ya ɗan nemi iliminta ko yaya ne ya sani, to za ta zo mai da sauƙi nesa ba kusa ba.
Wani saƙo kake da shi domin al'umma, masoyanka da masu kallo da sauraro?
To saƙona ga masoyanmu gaba ɗaya har da na wannan gidan rediyo mai albarka Himma shine, na farko muna yi musu fatan alkhairi, muna yi musu godiya, kuma muna yi musu jinjina ta ban girma a duk inda suke. Sannan insha Allahu za mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata, abubuwan da suke so, matuƙar bai ci karo da koyarwar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Alhamdulillah.
Karkare mana da wata waƙa guda daga cikin waƙoƙinka wadda baka yi ta a baya.
Wacce ban yi a baya ba? Himma FM mun fito, Himma Radio mun fito, Himma TV mun fito, shirye-shirye akan gaskiya.